To ka ce mana kai ba musulmi ba ne, kai ɗan Shi'a ne, ko ka ce kai ba musulmi ba ne, kai ba wahabiya ne, ko kai ba musulmi ba ne, kai ɗan ɗariƙa ne. Ka daina kiran kanka da musulmi, ka zo ka yi ilani ka ce kai ba musulmi ba ne. Abun baƙin ciki ne ka ga musulmi har yana iya tsayawa ana musu da shi akan wai a kira shi da sunan musulmi ko kuma a kira shi da sunan ƙungiyar shi ko mazhaban shi ko matafiyarsa. Idan kai ahlus sunna ne, duk yanda zaka kai ga imani da cewa ahlus sunna su ne asalin musulunci, ko ka ki Allah ɓangare ne dai na musulunci. To haka ko ka ki Allah, duk yanda zaka kai ka ce Shi'a ita ce musulunci, Shi'a ita ce asalin musulunci, Shi'an dai ɓangare ce na musulunci. Saboda akwai wa'inda su suka imani da manzon Allah kuma ba shi'ancin suke yi ba. Allah ne ya ce inna dina indallahi islam, addini a wajen shi lalle shine musulunci. Sannan shine ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ba fa wasa muke yi ba, addini muke yi. Mu duba tarihi, an yi ƙoƙari a canza sunan musulunci daga ma Islam zuwa mai Muhammadiyya. Kiyayewa ta Allah subhanahu wataala da alƙawarin da Allah ya yi na cewa zai kare addinin nan, shi yasa sunan musulunci ya ci gaba da wanzuwa. Duk kuma maƙiya musulunci, sunan nan na Islam yana mugun ɓata musu rai. Ƙoƙarin su shine ya za su yi su dankwafa wannan sunan. Sun bi hanyoyin da za su bi, sai yasa ma suka ƙirƙiri ƙungiyoyin ta'addanci. Za ga ana cewa ƙungiyar ta'addanci na musulunci, ba ka ji ana ce musu ƙungiyar ta'addanci na wani abu. Saboda me? Shi sunan musulunci ne ba a so, kuma sunan musulunci ne ake so a rusa. Lokacin da Imamu Khomeini ya kafa daula a Iran, an samu wanda ya zo ya ce mai Imamu Khomeini a sa ma wannan daula suna daula Shi'iyya. Imamu Khomeini ya ce a sunanta daula Islamiyya. Saboda me? Ya san cewa musulunci shine musulunci shine kulli na dukkan wanda ya tattara duk wa'annan firka da wani nazariya ko wani mazhaba na cikin musulunci. A cikin musulunci akwai wa'inda aqidan su, fiqihun su, komai nasu ba irin naka kai da kake yi ba. Musulunci abu ne mai faɗi, kuma shine tattara duk wani wanda imani da manzon Allah a cikinsa. Wayanda ake kira da Shi'a, me ake nufi? Mabiya, mataimaka, magoya bayan Ali bin Abi Talib, wanda suka imani da cewa Imamu Ali shi aka naɗa da nassi daga manzon Allah cewa shine magajin manzon Allah, ba khalifa Abubakar ba. Haka Ahlus sunna su kuma suka ce babu nassi, sai suka bi Abubakar. Da haka wannan ɓangarori ne na cikin musulunci. Mu sunan mu musulmai, mu magoya bayan Imam Ali ne, kuma mabiya abin da manzon Allah ya ce a yi, wato abi Ali a bayansa, a karɓi addini daga Ali a wajen Ali. Amma ba wai suna ba ne wanda zai cire mana sunanmu na asali, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce kan mu mutu face muna da wannan sunan, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce mu tsaya akan wannan sunan, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce shi a yau ya yarda da wannan addini shine addininsa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce sunan addini a wajensa shine al-Islam. Da haka mu musulmai ne, mu musulmai ne, kuma musulunci muke yi. Mun anshi sunanmu na gaba ɗaya, sunanmu na kulli shine me? Musulmi. Domin me? Ta wannan sunan ne za mu samu taƙarrubi tsakaninmu da 'yan uwanmu musulmai, mu fahimci juna. Kuma in ma kana da'awa ne akan mazhabanka, to ta wannan yankin ne kaɗai za ka yi samun mutum ya fahimce ka ta ya bi mazhabanka. Amma ta hanyar ware kanka da danƙara ma kanka wani suna na ƙarfi da yaji, to kamar nisanta kanka ne ga sauran 'yan uwanka musulmai da kuma samar da ɓaraka da saɓani a tsakaninku, wanda in dai ba a kusanci juna ba, wannan saɓanin zai wanzu. Kuma ta hanyar sunan musulmai, ta nan ne kaɗai za mu ɗinke wannan saɓanin, ba ta hanyar kiran kawukanmu da sunaye mabambanta ba. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.